Cikin Ubangiji, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Juma'a, kwanan wata 24 cikin watan 9, watan Satumba, shekara 2021, inda za mu ji fassarar littafin abinci ne da ake kira Open Heavens Devotional. Kan jawabin wa yau ya ce, a bi jagoranci na gari, a bi jagoranci na gari. Inda kuma muka samu karatu na daga Filibiyawa Sura 3 aya 14 zuwa 17. Filibiyawa Sura 3 daga aya 14 zuwa 17. Karatu na nan kamar haka. Ina nacewa gaba-gaba zuwa manufan nan domin in sami ladan kiran nan zuwa sama da Allah ya yi mini ta wurin Almasihu Yesu. Saboda haka, dakuwancin waɗanda suka kammala a cikinmu sai su bi wannan ra'ayi. In kuwa game da wani abu ra'ayinku ya sha bambam, to, Allah zai bayyana muku wannan kuma. Sai dai duk inda muka kai mu ci gaba da haka. Ya ku uwa, ku yi koyi da ni dukanku baki ɗaya, ku kuma dubi waɗanda zamansu ke daidai da gurbin da muka yi muku. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Nasi yana daga Korintiyawa ta fari Sura 11 aya 1. Korintiyawa ta fari Sura 11 aya 1 na cewa, ku yi koyi da ni kamar yadda nake koyi da Almasihu. Ku yi koyi da ni kamar yadda nake koyi da Almasihu. Korintiyawa ta fari Sura 1 aya 11. Korintiyawa ta fari Sura 11 aya 1. A gafarce ni. Ku yi koyi da ni kamar yadda nake koyi da Almasihu. Bari Ubangiji Allah ya bishe mu, ya ba mu fahimta. Amin. A bi jagoranci na gari. A bi jagoranci na gari. Dokoki da wato doka da Ubangiji Allah ya bayar, idan muka dubi Timoti ta biyu Sura 2 aya 15. Timoti ta biyu Sura 2 aya 15, za mu ga cewa kalman Allah ya ce a yi nazari domin a nuna an zama yardadde ga Allah, wato a yi koyi, a yi nazari, a zama kuma ma'aiki wanda baya shan kunya, ma'aiki kuma wanda yake rarraba maganar gaskiya daidai, amma kuma a guji maganganun banza da kazanta, domin za su kawo rashin ibada. Wannan doka da aka bayar cewa a zama masu bincike domin a zama waɗanda Ubangiji Allah ya yi na'am da su. Hakan nan kuma cikakkun masu aikata duk wani abu na Ubangiji ba tare da jin kunya ba, wayanda kuma suna iya bambanta kalmar gaskiya. To, wayanda za su yi irin wannan rayuwa su ne wayanda Ubangiji zai yi na'am da su. Kaunataccen Ubangiji, mu yi koyi ga wayannan abubuwa wayanda suke jawowa har Ubangiji ya yi na'am da kaunacece. Idan muka duba inda muka yi karatu a yau daga Filibiyawa Sura 3 aya 14 zuwa 17. Filibiyawa Sura 3 daga 14 zuwa 17 inda muka yi karatu a yau, za mu ga cewa manzo Bulus ya kasance daban da kowa. Domin me? Ya zama manzo ne wanda Yesu Kristi ya yi na'am da shi.
Menene ya kawo ga wannan? Domin shi manzo Bulus mun ga cewa ya nuna ƙwazo cikin tafarkin Ubangiji. Ƙwazon nan ita ce ya bi umarnin Ubangiji, ya ga cewa kira da aka kirawo shi cikin Kristi ta samu cika, wato bai yi kuskure ba. Hakan nan kuma za mu ga cewa akwai ababen da ya bi domin ya mori wannan cin buri. Menene wayannan abubuwa? Na farko, za mu ga cewa ya guji ɗaukaka irin ta duniya. Domin me? Domin ya samu karɓa gurin Ubangiji ta dalilin adalci wanda cikin Kristi kaɗai ake samuwa. Abin farko da ya yi kenan. Na biyu, abin da manzo Bulus ya yi shine za mu ga cewa ya nemi sanin Yesu Kristi a kula yomi. Yana neman ƙaruwan sanin Yesu Kristi a kula yomi. Menene ya kawo ga haka? Domin yana so ya zamanto yana cika nufin Yesu Kristi. Shi bai yadda da zamanto wanda ake lallaɓa rayuwa na bin Yesu ba, a'a, yana so ya zama ƙwararre. Kaunataccen Ubangiji, har yanzu a inda muka yi karatu a Filipiya Sura 3 aya 7, Filipiya Sura 3 aya 17, Filipiya Sura 3 aya 17, za mu ga cewa manzo Bulus kai tsaye ya ce, ‘Yan uwa, ku zamanto masu bi tare da ni, wato masu bin Yesu Kristi. Hakan nan kuma mu mai da hankali domin mu bi waɗanda suka yi gaba da mu, wato mu bi jagorancinsu, domin sun zamanto mana kamilai, hakan nan mu yi koyi da su. Kaunataccen Ubangiji, kowane shugaba na haikali ko kuma ta ikkilisiya wanda ba zai iya yi magana kai tsaye kamar yadda Bulus ya ce a bi shi, bari shi ya zama jagora kuma a bi shi a baya a yi koyi. To lalle duk wanda ba zai iya faɗin wannan kai tsaye ba, kuma yana jagorancin ikkilisiya ko haikali, to lalle wannan ba wanda za a bi ba ne. Shi ya sa kan jawabinmu a yau ya ce a bi jagoranci na gari. Kaunataccen Ubangiji, nuna mini jagoran kaunatacce, ni kuma zan gaya wa kaunatacce ko wane ne matsayin kaunatacce. Zan iya ma in gaya wa kaunatacce shin tafiya cikin tafarkin Ubangijin nan ina aka dosa, wato tafiya cikin Kristi. Sa'alin da ni Baba Adeboye na karɓi Yesu Kristi, na mika masa rayuwata, Ubangiji Allah ya albarkace ni da jagora, wato shugaba, wanda na ga cewa lalle shi ya dosi mulkin Ubangiji ne, wato sama ce ya dosa. Kaunataccen Ubangiji, wannan shine ubana cikin ruhu, wannan shine ubana cikin ruhu, wato shi wanda Ubangiji Allah ya yi amfani da shi har aka samu wannan ikkilisiya da ake kira Ikkilisiya ta Fansasu, wato RCCG, Redeemed Christian Church of God. Kaunataccen Ubangiji, kowane lokaci idan na dubi shi wannan baba, wato Baba Akindayomi, kuma na san cewa lalle idan ina bin takensa, to ni ma zan yi irin tafiya cikin tafarki irin ta Krista. Wannan Baba Akindayomi mutum ne wanda za a fahimce shi kuma a bayyane yake. Za mu ga cewa mutum ne wanda yake ƙaunar gicciye na Yesu Kristi, na Ubangijinmu da kuma mai cetonmu. Hakan nan kuma za mu ga cewa ba wai kawai ya zamanto mai koyaswa ba ne, a'a, bayan can Koyaswa da yake yi, sai ya zamanto kuma mai rayuwa ne na irin abin da yake koyaswa. Manzo Bulus a cikin Galatiyawa Sura 1 aya 8 zuwa 9, Galatiyawa Sura 1 aya 8 zuwa 9, Manzo Bulus ya ce, ko da yake ko da mu ne ko kuma wani malaika ne ya zo muku da wata bishara daban, daban da wanda aka tabbatar muku, to bari wannan irin mutanen su zama la'anannu. Hakan nan ya ci gaba da cewa, ina nananta muku, duk wani wanda zai zo da bishara wanda ba ita ce bishara da ta cancanta ba, to lalle ne wa'annan irin mutanen za su zama la'anannu. Wato Galatiyawa Sura 1 aya 8 zuwa 9, Galatiyawa Sura 1 aya 8 zuwa 9 yana bayyana mana cewa akwai waɗanda za su zo domin su karkata kalmar Ubangiji, amma Manzo Bulus ya ce la'ana ne a gare su. Hakan nan shi ya sa kada mu bi masu jagora suna koyaswa amma ba su bi ba, mu zamanto mun bi masu jagoranci na gari. Kaunataccen Ubangiji, ya zamanto abin buƙata ne domin Krista su ga cewa suna gwada dukan komi da komi domin su san yadda za su san menene abu mai kyau su kuma rungume shi. Idan muka duba littafin Tasaloniyawa ta Fari Sura 5 aya 21, Tasaloniyawa ta Fari Sura 5 aya 21 ya ce mana, ku gwada kowane abu, ku riƙe abin da yake mai kyau. Wato a gwada komi, a gwada ruhohi, a tabbatar da kalmar Ubangiji domin a san wanne ne na gaske a kuma riƙe shi. Kaunataccen Ubangiji, haka kuma ana gargaɗinmu mu guji duk wani abin da ke cikin kamanin mugu ko kamanin hanyoyi na Iblis, mu guje su. Kaunataccen Ubangiji, shawara ta a gare kaunatacce shine mu nemi malamai masu koyaswa waɗanda suke koyar da ainihin kalmar Allah. Hakan nan kuma mu yi koyi daga gare su, domin su kaɗai ne suke amfani da gaskiya, suke kuma bayyana mana gaskiya. Mu san cewa babu wani abin da zai kawo mana kuɓuta sai dai kalmar gaskiya, wato kalmar Ubangiji. Ita ce za ta kuɓutar da mu, ta kiyaye mu har zuwa ƙarshe. Kaunataccen Ubangiji, Yesu Kristi shine gaskiya. Mu nemi wannan gaskiyan, idan muka same ta za a sami yanci. Kaunataccen Ubangiji, makadaicin aiki inda aka mai da hankalinmu addu'a ce. Addu'ar kuma na nan kamar haka: Ya Uba, ina roƙonka ka bayyana min kanka cikin sabuwar hali ta dalilin ɗanka Yesu Kristi, wanda ka sa shi ya zama shine jagorana a cikin rayuwata. Ina roƙon wannan cikin sunan Yesu Kristi mai girma, amin. Uba, ina roƙonka ka bayyana mini kanka kuma, hakan nan ka yi shi ta wurin ɗanka Yesu Kristi, shi wanda shi ne zai zama jagora da ka shirya domin ya zamanto jagora bisa rayuwata. Na roki wannan cikin sunan ɗanka Yesu Kristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun bishara a shekara, har yanzu muna Karin Magana. Karin Magana Sura 20 da kuma Sura 21. Karatun bishara cikin shekara, Karin Magana Sura 20 da kuma 21. Kaunataccen Ubangiji, kada a manta mun ji jawabi akan a bi jagoranci na gari.
Bari Ubangiji Allah ya sa wannan ƙarshen makon aiki ta zama mai alheri, mai wadata a cikin sunan Yesu Kristi. Kaunataccen Ubangiji, ta hakan nan kuma mu tabbatar muna bin shugabanni waɗanda suke nagari ne, domin ta hakan nan su zama su ne misalai da za mu bi da kuma mu fahimci kalmar Allah. Sai kuma gobe idan Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.